Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen waɗannan ƙasashen dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, an yi wata sabuwar sanarwa a kan buga sababbin kuɗin AES da za a yi. Haka zalika kuma wani gagarumin al'amari yana shirin ya faru ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a halin yanzu ya kamata a ce sun tsaya sun saurari wannan rahoto. Duba da irin yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu al'amura da dama suna faruwa a waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. Haka zalika a halin yanzu wasu da yawa sun ji rahotanni dangane da batun buga sababbin kuɗin da aka bayyana za a yi, wato kuɗin AES, wanda a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali sun tsaya sun tattauna, sun ga cewa fitar da sababbin kuɗi shine mafi alkhairi a ƙasashensu, kuma shine zai haifarwa da ƙasashensu babban ci gaba. Wasu da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu mutane da yawa suna da burin cewa a buga sababbin kuɗin nan domin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso su kankaro wa kansu mutunci, haka zalika kuma su ƙara samun ci gaba fiye da yadda suke samu. Wannan ƙungiya ta AES tana zurfafa tunaninta wajen ganin cewa ta kawo al'amura domin ci gaban ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo maka waɗannan cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin kuna da labarin cewa gamayyar ƙasashe guda uku, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, na shirin ƙaddamar da wani babban banki domin raya tattalin arzikin waɗannan ƙasashen guda uku? Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES ta cimma wani gagarumin ci gaba a cikin burikanta. Domin dunkulewar tattalin arzikinta, ta ƙaddamar da wani babban bankin zuba jari don ci gaban waɗannan ƙasashen guda uku, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. Wannan kamfanin zuba jari idan aka ƙaddamar da shi a cikin waɗannan ƙasashen guda uku, za a samu abubuwa da dama na ci gaba da samun miliyoyin arziki. Wannan muhimmin taron an gudanar da shi ne a ranar Juma'a a ƙasar Mali, a babban birnin ƙasar cewa da Bamako, tare da Firaminista ministan kuɗi Ali Mohammed Lamine Zeine na ƙasar Nijar, da kuma tare da Firaminista na ƙasar Mali da kuma na Burkina Faso. Ci gaban da wannan banki zai kawo wa a cikin waɗannan ƙasashe guda uku, na farko zai kawo cin gashin kai da kuma mulki na kai da kai na kuɗi. Zai zamo cewa waɗannan ƙasashe guda uku suna da incin kansu da kansu ɓangaren abin da ya shafi arzikinsu, ba wani banki na wata ƙasa ba yake riƙe da kuɗinsu. A lokacin da suke buƙatar arzikinsu ba za a ba su ba, a lokacin da suke Buƙatar su yi wani abu da kuɗin su ba za a ba su ba, to zai zamo cewa suna da incin kansu da kansu akan kuɗaɗen su. Na biyu, za a samu dunkulewa na tattalin arziki na waɗannan ƙasashe guda uku. Idan kowace ƙasa za ta samu ci gaba, to wannan ci gaban duka tare ne waɗannan ƙasashen za su samu. Abu na uku kuma, za a ƙara samun tsaro na gama gari sakamakon wannan bankin da aka buɗa a cikin waɗannan yankuna guda uku. Baya ga haka, bugu da ƙari kuma, ana bayanin cewa sakamakon wannan bankin da za a buɗa akwai ɗaruruwan mutane da za su samu aiki 'yan ƙasashen wannan yankuna. Da haka mu wannan al'amarin ba ƙaramin abu ne na ci gaba ba da waɗannan magabatan namu a kowane lokaci sukan faɗi ka tashi na ganin cewa waɗannan ƙasashen namu sun tashi sun walwale daga cikin halin mulkin mallaka da ake muna. Abin da ya muna saura halin yanzu shine batun kuɗaɗen Sahel, AES, Niger, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda muka samu labarin cewa tun lokacin da aka zo aka kafa wannan ƙungiya a cikin shekara ta 2023, sun ba da ƙofa kowace ƙasa za ta iya ta shiga a cikin wannan, amma bisa sharuɗan da su suke buƙata a ce ba za ka zo da naka ra'ayi ba ka samu na. Kenan kuna gani waɗannan ƙasashen ba ƙaramin ci gaba ne ba za su kawo wa a cikin ƙasashen namu ba. A hali yanzu mun riga da mun sa ido kuma muna jira yaushe ne za a fara gina wannan banki na waɗannan ƙasashe guda uku, sakamakon cewa ƙasashen guda uku suna da buƙatar ganin cewa sun haɓaka kansu, sakamakon babu wanda zai zo ya tallafa maka. Dole kai da kanka ne za ka tashi ka tallafa wa kanka. Idan baka tashi ka tallafa wa kanka ba a duniyan nan, to babu wanda zai tallafa ma. Muna fatan waɗannan ƙasashen guda uku Allah ya taimake su, Allah ya musu jagora. Waɗannan shugabanni ne na waɗannan ƙasashen guda uku, Allah ya ba su hazaƙa da kuma nazari a kowane lokaci na ganin cewa sun kawo mana abubuwa da dama na ci gaba. Kowane lokaci jama'a muna ƙara nasiha da 'yan uwanmu, mu zauna lafiya, mu daina ƙabilanci, mu daina zawa muna zagin junanmu, mu daina zawa muna zagin manyanmu. A kowane lokaci a matsayinka na ɗan ƙasa, ka ringa zauna kana tunani wani ci gaba ne za ka kawo ma ƙasanka, wani ci gaba ne za a samu ta fanninka na cewa kai ɗan ƙasa ne, na cewa kai ɗan kishin ƙasa ne, to wani ci gaba ne za ka kawo ma ƙasarka. Duk wani ɓaɓatu da za ka zo ka je a yi a da kai a saman rezo, in dai ba abu ne ba wanda za ka na ci gaba ba, ko shawara ga 'yan uwanka ko abin da danganci haka, to wannan abun kana yin shi ne a banza, kana wahala kanka. Kowane lokaci ka zama mutum mai nazari, mai fikira na ganin cewa ka kawo ci gaba a cikin ƙasarka. Don haka muna fatan Allah ya taimake mu ya mana jagora. Vive le Niger. Salamu alaikum.
Le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État de la République du Mali, président de la Confédération des États du Sahel, et le général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République du Niger, chef de de la République du Niger, chef de l'État. Aussi est-il envisagé de renforcer les bases de la construction d'un espace d'intégration favorisant les investissements structurants et intégrateurs, de poursuivre les réformes, d'harmoniser les politiques et de garantir une stabilité financière qui permette de soutenir le développement de nos États. À ce titre, la création d'une banque régionale d'investissement a été retenue et sera dénommée Banque confédérale pour l'investissement et le développement, BCID AES. Outil essentiel de promotion et de financement des projets structurants dans les secteurs stratégiques, la BCID AES aura pour mission de mobiliser des ressources financières à grande échelle en vue de soutenir le développement de nos infrastructures essentielles, énergie, transport, agriculture, etc. Mesdames et messieurs, chers experts, je tiens à souligner que la création de la BCID AES n'est pas seulement une décision politique, mais aussi une réponse pragmatique et stratégique aux défis économiques de notre confédération, car nous savons que nos États possèdent un potentiel immense de croissance et de développement. La présente rencontre, en plus des échanges sur des sujets d'intérêt stratégique pour nos États, s'inscrit particulièrement dans le cadre de l'opérationnalisation De la feuille de route pour le lancement de la Banque confédérale pour l'investissement et le développement AES. Honorables invités, mesdames et messieurs, la réussite de l'implantation de la Banque confédérale dépendra de notre capacité à travailler ensemble, à mettre en place des structures de gouvernance efficaces et à garantir la rigueur et la transparence dans l'application et la mise en œuvre des décisions adoptées. Les chefs d'État nous engagent, les peuples attendent. Nous ne pouvons que nous mobiliser et réussir ce pari important pour l'avenir de notre confédération. À travers l'opérationnalisation de la BCID AES, nous poserons les fondations d'une nouvelle ère économique pour notre confédération.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan ƙungiya ta AES take burin kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka ganin yadda ka gane cewa a yanzu haka wannan ƙungiya ta AES ba ta da buri da ya wuce a kan cewa ta kawo wa waɗannan ƙasashen ci gaba. A yanzu haka kamata a ce mutane da yawa su yaba wa wannan ƙungiya 100% bisa yadda take gudanar da al'amuranta wajen ci gaban waɗannan ƙasashe. Haka zalika kuma a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso sun haɗe kansu, suna zurfafa tunani wajen ganin cewa sun kawo al'amarin da zai ci gaba a waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.